What's up, curious guys? Gaskiya game da kimiyya kashi na 39. Ko kun taɓa ganin wannan scale ɗin, musamman ma irin wannan hanging scale da 'yan gwangwan suke amfani da shi, ko masu sayar da nama ko wani abu, ko kuma irin wanda ake hawa a fair, ko wanda ake auna abu a kan shi haka, duka ya suke aiki ne? To bari in faɗa muku. Saboda ganin yadda ƙarfin jan shi yake nuna ƙarfin juyawar shi, kowane kwakwalwan curious guy zai fara tunani na farko kenan akwai spring a ciki, wanda kuma haka ne. Saboda mu fara da wannan hanging scale ɗin, kana buɗe cikin shi, abin da fara gani shine giant two spring, ma'ana manya-manyan spring guda biyu wanda suke nan a hange a saman wannan hanging scale. Sannan kuma a tsakiya akwai abin da ake kiran shi da suna gear system. Wannan shi ana kiran shi da suna rack. Sannan kuma wannan na tsakiyan ana kiran shi da suna pinion gear. Wannan rack ɗin yana haɗe ne da wannan pinion gear ɗin, wanda aka yi saka idan wannan rack ɗin ya yi sama ko ya yi ƙasa, yana juya wannan pinion gear. Shi kuma wannan rack ɗin an haɗa shi da wannan frame ɗin, wanda wannan frame ɗin kuma an haɗa shi da wannan springs ɗin. Sannan kuma akwai wani spring da ya ƙara jawo wannan rack ɗin saboda ya haɗu da wannan pinion gear ɗin, wanda hakan kawai saboda a tabbatar da contact, a tabbatar da ko da yaushe wannan rack ɗin yana jikin wannan pinion gear ne, wanda kuma tsakiyar wannan pinion gear ɗin shi ya fito wanda ake saka wannan dial ɗin, ma'ana ake saka wannan abun da yake kama da wannan na agogo ɗin ake saka shi, wanda aka fi sani shi da suna red pointer. Hakan ne yake saka duk lokacin da ka jawo wannan spring ɗin, za su jawo wannan frame ɗin, wanda haka zai jawo wannan rack ɗin, rack ɗin kuma ya juya wannan pinion gear ɗin, wannan pinion gear ɗin kuma zai juya wannan dial ɗin, sannan dial ɗin kuma ya juya wannan red pointer ɗin. To yanzu me zai faru idan tun baka sa mishi komai ba, wannan red pointer ɗin, ma'ana wannan abun ja ɗin, baya kan zero, ko yayi gaba ko kuma yayi baya? Haka yana iya kasancewa ne misali idan ka saka mishi wani kwandon da kake awo a kai mai nauyi, zai fara jan wannan abun tun kafin ma fara auna wani abu a kai. To wannan ne kuma shine amfanin calibration loop. Sannan kuma yana haɗe da wasu pivot plate, wanda wannan pivot plate ɗin kuma suna haɗe da wannan spring ɗin. Suna da wani rami a cikin su wanda haka yake saka su iya juyawa. Saboda haka duk lokacin da ka ɗan waina wannan screw ɗin, hakan zai saka ya tura wannan pivot plate ɗin, wanda zai ɗan ɗaga wannan screw ɗin ko kuma ya saukar da shi, wanda hakan zai ba da dama wannan red pointer ɗin ya kasance akan zero cif. Abun da yake saka wannan scales, ma'ana wannan abubuwan auni, suke aiki haka shine saboda wani abu da ake shi da suna Hooke's law. Na san atheists za su gane Hooke's law. A Hooke's law stated that a weight of a spring balance is directly proportional to the force applied as long as the elastic limit is not exceeded. Wanda yake nufin jan spring da kake yi, ƙarfin jan da kake yi yana nuna ƙarfin nauyin da kake bayarwa wurin jan wannan spring ɗin. Yanzu mu ɗauka misali, idan ka saka 1 kg object akan spring, zai ja wannan spring ɗin 1 cm ne. Idan ka saka 2 kg ma, zai ja shi 2 cm ne. Idan ka saka 3 kg, zai ja shi 3 cm ne. Ma'ana a kowane kilogram da kake adding yana ƙara centimeter. Kaya kenan the weight applied is directly proportional to the force. Na kuma wannan spring ɗin tashi da ƙaurin shi da kuma ƙarfin shi ne. Saboda akwai wani spring ɗin da zai kasance sai 5 kg ne kafin zai iya moving nashi, ma'ana kafin zai iya saukar da shi zuwa 1 cm. Ma'ana dai kowane 5 kg zai saukar da shi zuwa 5 cm. Saboda wayannan quantity ɗin they are directly proportional to each other, haka ya saka kuka plotting nashi a graph, za a ga graph ya kasance linear ne. Wanda hakan da yake saka wayannan spring ɗin su iya gaya maka nauyin abu. Amma kar ku manta na ce as long as the elastic limit is not exceeded. Ma'ana as long as baka kare wannan, baka kure wannan jewa da dawowar shi ba, wannan elasticity shi wanda misali irin danko yake da shi ko lobari ko wani abu. Saboda idan ka saka abun da ya fi wannan spring ɗin nauyi, zai iya wato ya cire wannan spring ɗin off balance, wanda spring ɗin kuma ba zai ƙara aiki ba. Misali kamar lobari ne, idan ka ja shi iya yanda ƙarfin shi zai iya ƙara dawowa, kana jan shi zai iya dawowa. Amma idan ka ja shi ya wuce wannan ƙarfin shi ne, ma'ana ya wuce wannan elasticity shi ɗin, elastic limit kenan, ana kiran shi elastic limit a physics. To yana wuce wannan elastic limit, me zai faru? Zai tsinke ko kuma ya losing, wanda ko zai dawo ba zai dawo asali yanda yake farko ba. Sannan kuma physics da suka yi Hooke's law, na san za su iya tunawa da wannan formulan, wato F is equal to kx. K ɗin yana nuna stiffness of the spring ɗin, ma'ana kaurin spring ɗin. Sannan kuma x ɗin yana nufin how far the spring can elastic, ma'ana yana nuna iya ina wannan spring ɗin zai iya zuwa ya dawo, ma'ana elastic limit nashi kenan. Wanda wayannan guda biyu kuma suke determine na wannan force ɗin. Na san dai ko ba curious guy ba ne za a gane wannan yana da sauƙi. A taƙaice dai shine wannan cikin hanging scale ɗin yana da manyan spring guda biyu wanda suke jone da wannan rack ɗin, wanda wannan rack ɗin kuma yake jone da wannan pivot gear, wanda kuma ya fito wannan dial ɗin, sannan kuma aka sa mishi wannan red pointer ɗin. Duk lokacin da wannan spring ɗin suka jawo ƙasa, zai wato ainihin ja wannan rack ɗin, wannan rack ɗin kuma zai juya wannan pivot gear, wanda kuma hakan ya juya wannan red pointer ɗin. Tun da kun gane yadda hanging scale ke aiki, to bari mu duba akan irin wannan scale ɗin mana, musamman wanda ake saka mishi nauyi ko kuma a tsaya a kai. Shi kuma ya yake aiki? A cikin shi akwai wasu ƙananan spring guda biyu wanda su kaɗai suke riƙe da wannan nauyin gaba ɗaya. Sannan kuma za ka iya unhooking nashi, ma'ana za ka iya cire shi daga ƙasa.
Daga nan kuma idan ka buɗe, abun da za ka gani a ciki ko kuma abun da za ka lura nan shine shi wannan dial ɗin shi yake tafiya, ba kamar yadda ke a hanging scale ɗin wannan red pointer ɗin ne yake tafiya ba. A nan ɗin dial ɗin da yake tafiya, red pointer kuma yana nan a wuri ɗaya. Kuma shi ɗin ma yana aiki kamar wancan ne, amma a nan dial ɗin ne yake haɗe da wannan pinion gear ɗin, wanda kuma wannan pinion gear ɗin yana haɗe da wannan rack ɗin, rack ɗin da yake tafiya jewa da dawowa. Sannan kuma a ƙarshen wannan rack ɗin akwai wani ƙaramin spring wanda yake jan wannan rack ɗin zuwa baki. Sannan kuma yana da wannan ƙarfe da ake kiran shi da suna lever wanda yake iya zuwa ya je ya dawo, wanda kuma wannan lever ɗin yana haɗe da wannan rack ɗin. Kar ku manta na ce muku wannan rack ɗin ta gefe ta nan kawai zai iya tafiya. Sannan kuma abin da ke tsayar da shi shine hallau wani metal plate da yake ƙasa. Abun da yake tsayar da shi shine hallau wani spring, amma a nan spring ɗin guda ɗaya ne, ma'ana spring ɗin da yake auna nauyin ɗin guda ɗaya ne. Kuma a nan za ku kamar spring ɗin ɗan ƙarami ne, sai dai is very stiff, ma'ana yana da kauri. Sannan kuma shi wannan spring ɗin hallau yana lilo ne, amma an haɗa shi da wannan metal plate ɗin, ma'ana duk lokacin da wannan metal plate ɗin ya yi ƙasa, to zai jawo wannan spring ɗin ne, wanda kuma haka yake saka wannan lever ɗin ya iya wairuwa. Shi wannan metal plate ɗin, wato ƙarafa guda huɗu ne suke danne shi, biyu dogi, biyu ƙananu. Kuma wayannan ƙarafun ana kiransu da suna metal bars. Sannan kuma su wannan metal bars ɗin duka su they are resting, ma'ana an ajiye su ne a edge, ma'ana a baki bakin wannan scale ɗin gaba ɗaya. Wanda haka yake saka kowa ya ka tsaya, nauyin kan nan is distribute evenly, ma'ana nauyin kan nan yana rabuwa ne gaba ɗaya akan plate ɗin gaba ɗaya, tunda abun da suke auna wannan nauyin suna ko ina. Ko a ina ka tsaya, wannan nauyin kan zai awu daidai. Sannan kuma shi wannan head na scale ɗin, a ƙasan shi akwai wasu supporter, ma'ana akwai wasu abubuwan da suke taimakon shi guda huɗu, wanda haka yake saka ya raba nauyi ka wannan metal bars. Wanda wannan metal bars ɗin kuma suna distributing na nauyi ka ɗin zuwa wannan metal plate ɗin, wanda wannan metal plate ɗin kuma yana stretching, ma'ana yana miƙar da wannan spring ɗin, sannan ya saukar da shi ƙasa, wanda haka yake juyar da wannan lever ɗin, wannan lever kuma yake tura wannan rack ɗin, sannan rack ɗin kuma yake juya wannan gear ɗin, wanda haka yake juya wannan dial ɗin ya gwada nauyin ka. Kuma a nan ɗin ma, kamar yadda kuka sani, yana aiki through da wannan hook knob ɗin ne. Sannan kuma shi ta yaya ake a yi zeroing nashi? Ma'ana duk lokacin da wannan scale ɗin ya fara karkacewa, tun kafin a hau ko kuma tun kafin a ɗaura wani abun da ake so a auna. A ƙasan wannan metal plate ɗin akwai wani abun da ake waina shi, wanda wannan spring ɗin kuma idan kuka lura za ku ga straight, ma'ana yana wato ainihin ɗaure ne a gefe, wanda kuma haka yake wato ainihin affecting na wannan spring ɗin duk lokacin da babu wani nauyi a kan shi. Kuma haka wannan scale ɗin yake aiki. Sai dai fa yanzu an cire electric scales, ma'ana scales ɗin da suke amfani da wutar lantarki, wanda kuma shi babu spring a cikin shi gaba ɗaya. Suna aiki da wani abu da ake kiran shi da suna load element ne. Kuna so ku san ya haka yake aiki? To ku turo 2K da comment section, ko kuma idan wannan bidiyo ya je 10,000 likes, zan yi bidiyo akan wannan insha Allah. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.